Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassada da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi ya yi cin magaci bai gazawa ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Da ni da masu sauraro za mu so mu ji. Shin kana da aure ne ko baka da shi?
Eh, gaskiya ban da aure, sai dai niyya.
Ok, sannan?
Zan yi amfani da wannan damar in sanarwa da duniya.
Muna jin ka.
Na haɗu da wata budurwa wadda ta sace min zuciyata har na rasa kaina gaba ɗaya. Wannan budurwa ba kowa bace face ke Fina. Eh, ina son ki Fina.
Kajo yana son ta bai ji kunya ba da idan duniya kowa na jin shi.
To me abin kunya a ciki bayan dukan su taurari ne kuma kowa yanzu lokacin ta yake ci?
To za mu ga mai duniya ta ce.
Ai ne abin yayi daidai kenan.
Allah ya taimake ka.
Ya gida? Ya lafiya?
Mu masoyanka ne wallahi mu.
Ai yanzu nan muka ji hirarka shine muka garzo domin mu zo mu hoto da abin da muke so.
Gaskiya ne, na gode sosai, Allah saka.
Eh, ku shiga, ku shiga barami.
Ba komai.
To mun gode sosai.
Na gode sosai. Na gode. Bismillah.
Gabara!
Kalle ni. Kaga na yi maka kama da garorin da suke zuwa ɗaukan hoto gurinka?
Kai waye?
Aminu Sani. Ina so na gaya maka wani abu. Safina ba zubin shirme ba ce. Safina tana da aji. Safina ta fi sauran mata aji. Sannan kuma Safina tana da miji. Kuma ni ne mijin.
Wannan hargagin ba zai kai ga ko'ina ba, sannan ba zai baka nasara ba. Na fi ka kuɗi. Na fi ka iya wanka. Na fi ka dukiya. Na fi ka ɗaukaka. Na fi ka wanka. Na fi ka jama'a. Na fi ka duk wani qualities da mata suke so a wajen ɗa namiji. Ni ba su an ka ba ne, ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja kan manufa ɗaya.
Kamal.
So gaman jini da ba.
Wannan abin da ka faɗa tabbas gaskiya ne, amma ina so ka san wani abu. Ita ɗaukaka ta Allah ce. Allah shi yake bayarwa kuma shi yake kwacewa.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa, ɗaukaka Allah ne ke bayarwa. Allah ya bani kuma na gode. Ka bari sai ka samu ɗaukaka kamata sannan ka zo ka ce za mu yi rigima. Ni ba su an ka ba ne ba. Tsakanina da kai kamar akwai da babu ne. Don haka ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Wayyo Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Ba ki tsaya ba.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Ba ki tsaya ba wai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Eh. Ba ki tsaya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka shiga uku. Wayyo.
Haba manga, haba manga, haba manga, haba manga. Ba gane ta ba ne? Atika ce bakan walaro ta bayan layin mu.
A ba dai.
Haba. Ka daina irin wannan. Tashi mu je. Karkaɗe jikinki.
Na gode.
Mu je.
Na gode.
Karkaɗe jikinki.
Na gode.
Baiwar Allah, lafiya? Me ya faru? Wannan ya miki wani abu ne?
Ban komi ba. Ni wannan bawan Allah ma taimako na. Wallahi wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ba dan shi ba da tuni an keta min haddina na ɗiya mace.
A'a. Me ya faru?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jarumi.
Eh, an ka daɗe.
Ya kai ne mutumina?
Wallahi all is well. Ya office?
Alhamdulillah. Ai an ce ma ka ji gidan rediyo an yi interview da kai. Baka faɗa min.
Eh, gaskiya ne. Na yi hira, hira ko mai daɗi kuwa wadda ban taɓa yin ta a kariyata ba.
Allah.
Allah.
Masha Allah.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Hafsa, na fuskanci wannan ɗan nanayen son Safina yake.
Ni ma na fahimci haka. Daga yanayin kallon da yake mata, in baka yi da gaske ba, zai baka matsala.
Ni kuma zan yi maganinsa.
Yin maganinsa ba abu ne mai sauƙi ba.
Saboda me kika ce haka?
Saboda ya fi ka komai da komai kamar yadda ka ce ya ce. Abu ɗaya ne ka fi shi.
Menene wannan abu?
Ka fi shi kusanci da Safina. Sai dai ka amfani da wannan damar ka shiga zuciyarta. Ta yadda hakan zai sa ta manta da shi.
Wannan haka ne Hafsa. Ke ma kanki akwai gudunmawar da zaki taka a wannan ɓangaren.
Ni kuma?
Kwarai kuwa. Saboda haka zan baki dama ki san yadda zaki ki shawo min hankalin Safina ki min kamfen. Ni kuma na miki alƙawari muddin buƙata ta ta biya a kanta. Zan baki golan albishir wanda sai kin yi mamaki.
Shikenan ba damuwa.
Na gode, sai mun yi magana.
Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
Ina matuƙar son ka fiye da komai a rayuwata, kai kuma wata kake so. Zan yi amfani da wannan damar don rusa soyayyarka a gurinta, ni kuma in gina tawa a cikin zuciyarka.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Isha.
An mama?
Kana nan?
An fito? Ya ƙarfin jikin?
To alhamdulillah dai da sauƙi kan jiki ai.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya albarka.
Amin mama.
Shi dai duk da ba shi gare mu ba muna fama da talauci. Saboda ƙoƙari irin naka gashi ban rasa komai ba.
Mama ai ban rasa komai ba tunda ina da ke.
Alkaka ne gaskiya ne. Allah ya albarka, Allah ya ba da yadda za a yi.
Loga. Ok, yanzu studio gobe. To insha Allah zan zo gobe da sassafen Allah da. Yawa na gode, sai ka na zo insha Allah.
Wani ne haka?
Da alama ma buri na ya kusan cika.
Ko?
Wallahi.
To ya aka yi?
Wani ne muka haɗu da shi a Daisu. Ashe ɗan studio ne. Shi ne mun waya yanzu ya ce gobe mu je zai haɗa da wani mai gidansa.
Allah sarki, to Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Yakwa.
To mai hotonta yake akan wayar Kamal? Menene ya haɗa shi da ita? Kar fa ya zama na shi ma yana son ta ne fa.
Safina, ban san da wasu irin harfa zan miki bayani har ki fuskanci irin san da nake miki ba.
Ban san da wani irin harfa zan yi amfani ka fahimci uzurina ba.
Ba kya so na kenan?
Ban ce ba na son ka ba.
Kina so na kenan.
Shi ma ban faɗa ba.
Safina, kin sa ni a ruɗani. Wanne zan ɗauka a cikinsu? Kin shiru baki ce min komai ba, Safina.
Ban san me zan ce maka a halin yanzu ba.
To zuwa nan gaba fa.
Aminu.
Na?
Kai abokin aiki na ne, kuma ka fi kowa sanin burina na ƙara karatu. Ban shirya yin aure yanzu ba.
Safina, wallahi, na miki alƙawari duk iya shekarun da zaki kina karatun nan zan jira ki. Ni fata na ki ce mun kina so na kawai. Dan Allah. Kin ji?
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk dai a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 08037036836. Mu ne na ɗaya lamba ɗaya domin samun muku da kayan wutar lantarki na zamani.
Ka san wasu in suka zo ba aikin su ba ne, gani za su yi kamar ba komai ba ne bayan haka mu kuma lalata aiki ne.
Sound. Action.
Lallai kin nuna min ke cikakkiyar jarida ce.
Ina ji.
Magana gaskiya kin mun ina son ki ina son
Maganar gaskiya ba zan ɓoye miki ba, gaskiya kin mun, na shirya tsaf domin aurenki.
Na gode da soyayyarka a gare ni.
Hajiya ban zo nan ba an dasa
Ok, na ɗauka. Eh.
Ya ce yana son ki.
Kuma ke ba ki
Mamaki. Sai a TikTok ga ta acting.
Pick up action ke.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son ki, na shirya tsaf domin aurenki. Irin mamaki da waye da waye.
Kin ga ya miki kujeran maka yanzu biki san da ban zo in baki kujeran maka da mota.
Ya ce yana son ki. Kin gane? Yana son kina so ya aure ki. Mamaki in gani a fuskar ki. Sai aure ni. Kin gane? Kawai abin da ke buƙata kenan yanzu. Mu je. Pick up action ke bi kai ne.
Don Allah ka a daina mana magana. Awa.
Action.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, na shirya tsaf domin aurenki.
Ni ko da a ce ban ganta ba, ko ƙofar gidan na gani, wannan ma ya wadatar da, sorry.
Gaskiya dai.
Mu je?
Mu je action.
To shikenan, sai mu haɗa gobe a gurin aiki ko?
Ya na ga kayi can.
Ƙofar gidan su Safina zan je. Ko da a ce ban ganta ba, na ga ƙofar gidan ma kaɗai. Ni a hakan ma ya wadatar da ni.
Aminu.
Na'am.